Don kana azumi ne ka je ka sato ƙwayar dabino da wahala. Kafin wani ya sato ƙwayar dabino ya ci, to wani ya sato ƙwallon Coca-Cola 12 ya sha. Amma dabino dai, insha Allah, a ce ka ci ka kasa na buɗe baki sai na haram, ai da wahala. Ko kuma ruwa ne da zaka sha ka kasa sai na haram, ai da wahala. Shi yasa ya ce bi tamaratin aw bima'in atyabu li'annahunna lil halal aqrab. Ya ce ku buɗe baki da dabino ko da ruwa don ya fi kusa da halal. Shi kenan. Bi tamaratin aw bima'in atyabu li'annahunna lil halal aqrab. Sun fi kusa da halal. Amma Coca-Cola yau wajen 450. Haka ba za su taliya yar awo nan makota, ai za a dafa abinci a ci. Ko ba haka ba? To kaga in ko ka je ga wannan layi, ai ka saki wancan. To saboda haka in an ce Allah ya bayar mubahi, abin da zai soki mutunci dangane da wani. Wani dan ya riƙe rake, kai da kanka in yaro kana maka kuka na kwanwa, kana iya sayar rake ka bashi cuta don ya daina kuka ka tafiya. Amma kai ka sha rake? To kaga mubahi ne kuma. To saboda haka tunda Allah bai ce manzon Allah kada kai kaza ba, ya ce wa'incan su tafi, don kai mai karatu ka ji an ce Allah ya ce afallahu anka, kaka ce manzon Allah ya sabi Allah.
فيما لم ينزل عليه وحي.
Yawa, abin da ba a saukar da wahayi cewa kada kai kaza ko kai kaza ba. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce,
نعم، فأذن لمن شئت منهم.
Yawwa, in sun nemi sashin mu'minai, in sun neme ka izini, kai masa izini in ka ga dama haka. Liman shi'ta minhum, wanda ka ga dama kai masa izini.
نعم، فلما أذن لهم أعلمه الله بما لم يطلع عليه من سرهم.
Allahu akbar, da musu izini, to ku tafi tunda ba ku da abin hawa, ku tafi, Allah ya taimaka. Sai Allah ya nuna masa cewa ai da ka bari za ka gane maƙaryaci da mai gaskiya a cikin su. Sai Allah ya tsinkayar da shi akan abin da da shi bai san shi ba.
نعم، أنه لو لم يأذن لهم.
Ya cewa da annabi bai masu izini ba, laqa'adu, za su zauna, ko da ya ce ka ku tafi, sai ko da ya ce musu ku tafi, ba za su tafi ba. Amma ka gane sun ci sa'a ai. Tun da annabi ya ce to ku je tun da ba ku da abin hawa, ba sun samu daidai kenan ba. Dama mutum ne bai son kuya. Yaro da ka zo ƙofar gida, za ka aike shi ƙofar gida. Kai ɗan samari kai, sai ka ne ka sai ɗauki ido. Dama ya san za ka ce ka kira maka mai gidan ne, sai ga mai gidan ya fito. To yanzu ka ce ya ƙi zuwa? Ai ba za ka ce ya ƙi. Ya riga ya samu sa'a. To wanda za ka ce ya kira gashi, to annabi shi ya ce su zauna. Dama ba za su can ba ko da ya ce ka ku zauna. Shi yasa Allah ya so da ya riƙe wannan, sai Allah ya ɓoye wannan ilimi bai ba annabi ba a wannan lokacin. Sai aka rufe masa wannan. To saboda haka ai da shi ne ma'ana hatta ya tabayyana lakal lazina sadaqu wa ta'lamal kazibina. Za ka san waye mai gaskiya, waye mai ƙarya. Na'am.
نعم، وأنه لا حرج عليه
Kuma hakan ba laifi ba ne da annabi kawai shi ke.
نعم، وليس عفا.
Ba wai ma'ana afa hahuna bi ma'ana gafara, an yafe masa ba ne.
نعم، بل كما قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Yau haka kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, afallahu lakum, afallahu lakum an sadaqati war raqiqi.
نعم،
Alhamdulillah. Akwai hadisin manzo Allah wanda yake magana da sahabbai har muna ciki dukan mu. Wai Allah ya ce ma al'ummarsa, Allah ya ɗauke muku wato zakka a cikin dawakai, ya kuma ɗauke muku zakka a cikin bayi. Ina bayi dukiya ne, ko ba haka ba? To Allah ya ɗauke zakka a ciki. To manzo Allah bai ce wai Allah ya ɗauke ba, sai kalma ya yi amfani da wannan kalma, ya ce afallahu ankum sadaqatal khayli war raqiqi. Allah ya yafe muku da a yi laifi ne. Ai shi ne bai ce a bayar ba. Ya ce a bayar ba za a bayar ba? Ai za a bayar. Sai kuma ya amfani da kalma afa. Ba da ce to ita ce irin ta ne wanda aka manzo Allah afallahu ankum lima azinta lahu. Allah ya yafe mana. Allah sa mu shi tun bayan sa. Allah ya karɓi ayyukan mu, gafarta mana kurakuran mu.
Amin.
Allah ya sa mu daga farkon watan nan lafiya har kawo yau. Allah ya sa muna cikin wannan ƙarshen shi lafiya.
Amin.
Da alkhairi da farin ciki da sa'ada na duniya da lahira.
Amin.
Allah ya azurta mu da dacewa cikin ibadu da ayyuka.
Amin.
Allah ya yaye mana dukkan damuwa da dukkan kunci.
Amin.
Allah ya taimaki musulunci da musulmi. Allah ya kaskanta kafirci da kafirai. Allah ya ɗaga kalmar tauhidi.
Amin.
Allah ya ba musulmi rinjaye a duniya. Allah ya ɗauke mana damuwa da kunci da tsanani. Ya rufa mana asirin duniya da lahira. Kuma mamatan mu Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah ya azurta musu cikawa da imani.
Amin.
Fatiha ɗaya, Salatul Fatihi uku, Ayatul Kursi ɗaya.
Fatiha ɗaya, Salatul Fati uku, Ayatul Kursi ƙafa ɗaya.
اللهم.